An yaudari Makwarari. Shehin da ya ce yana gindin sikeli ranar gobe kiyama, mala'iku suna auna ayyukan mutane, ya ce shi yana tsaye gindin sikeli, in kai ɗan ƙadiriya ne zai san yadda za a yi cuku-cuku ka tsallake. To inda zai iya tsallakar da kai daga sikeli na ranar gobe kiyama, ya ya bari yau aka kama ka aka yi kurmawa da kai? Kaga makwararin, kana da hankali, ka samu dalilin da zai sa ka fita daga ƙadiriya. Makwarari, in kana da hankali, ka samu dalilin fita daga ƙadiriya. Mutumin da ya ce maka wa kun ya muridi hafizan li uhudina, ya kai muridin ɗariƙar ƙadiriya, ka riƙe ƙadiriya gam, ka riƙe ƙadiriya gam, akun hadiral mizani yawmal waqi'ati, zaka ganni tsakiyar mala'ikun da suke kula da sikelin auna ayyukan bayi. Kaga an yaudari Makwarari, an yaudari Makwarari. Yanzu kai Makwarari, kai wa Allah godiya da Allah ya taimake ka ka gane. Da ka zauna har sai an zo yawmal waqi'ati, ranar gobe kiyama, ka ɗauka cewa shehin zai zo inda aka kafe sikeli ana auna ayyukan bayi, ka ɗauka cewa za ka ga shehin ɗariƙa zai sa mala'iku su tsallakar da kai, zai sa a ƙara maka, ya ce da Allah ku ɗan ƙara masa, ɗan ƙadiriya ne. In ka yi 419 ka cuci mutane fila, ya ce a duk ku sauke, duk ku goggoge, ku goggoge, ku goggoge, maza, ɗan ƙadiriya ne, ku tsallakar da shi. To kun ga Makwarari, Allah ya taimake ka, Allah ya taimake ka. Tunda dai yanzu waɗannan shehunan suka kasa ƙwatarka daga gwamnatin jihar Kano, suka kasa ƙwatarka daga 'yan sandan jihar Kano, suka kasa ƙwatarka daga alƙali, suka kasa ƙwatarka a hannun ganduroba, ganduroba ya tisa ƙeyarka Makwarari, aka saka a cikin wannan motar mai ɗan keji ɗin nan a wundunanta, aka wuce da kai Gwauron Dutse ko kuma abin nan Kurmawa. To gaskiya Makwarari, ka zauna kai karatun ta nutsu, ka gano cewa mutanen nan ƙarya suke yi. Ba wani shehi da zai je ya tsaya a inda ake auna sikeli ya ce wa mala'iku su tsallakar da kai, ƙarya ne. Tunda dai bai kasa ya kasa tsallakar da kai Kurmawa ɗin nan, ina ba ta gabance ni, tunda ya kasa tsallakar da kai duk Kurmawa, to ƙarya ne, ba wata lahira da zai iya tsallakar da kai. Ina ba ta muna fahimta. Da haka duk waɗannan baitukan yaudara ne. Walaula rasulullahi bil ahdi sabiqan la aghlaqtu bunyan al jahim bi azamati, muridi lakal bushra takunu ala al wafa idza kunta fi hammin ugiska bi himmati, muridi tamassak bi wa kun bi wasiqan li ahmika fi dunya wa yawm al qiyamati, ana li muridi hafizun ma yakhafuhu wa unjihi min sharri al umuri wa balwati, wa kun ya muridi hafizan li uhudina akun hadira al mizani yawm al waqi'ati. Wallahi duk ƙarya ne Makwarari. Wallahi duk ƙarya suke ma Makwarari. Wallahi duk ƙarya suke maka. Tunda dai kaga yanzu sun bari an kama ka, to ranar gobe kiyama din ma duk ƙarya ne, ba abin da za su iya yi maka. To wannan shine. Haka nan duk abubuwan da Bura'i din ya rubuta a nan, duk abin da Bura'i ya rubuta cikin Diwanu Riyadul Janna wa Nurud Dujinna, duk ƙarya ne, duk yaudara ce, duk yaudara ce. Shafi na 159, bari ka gani, duk yaudara ce. Bari mu ga na 52 ma kafin 109. A 157. 157. To, Bura'i yake wa ‘'yan ƙadiriya ƙarya, yana ɗora su akan shirka.
Yace ala ya rijalal ghaibi antum husununa fama zala masbulan ala nasi sitrukum ayalhaquni daymun wa antum himayati wa alhasu atshanan wa qad fada bahrukum fahasha wa hasha an tadi'a iyalukum wa antum iyalullahi wal amru amrukum idza shi'tum sha'a al ilahu wa innakum tasha'una ma qad sha'a lillahi darrukum. To makwarari, wannan ma yaudara ce. Bura'i yana koya muku kiran wani Allah, cewa shehunnai suna kawo agaji ga wanda yake cikin bala'i, ba Allah ake kira ba, shehunnai ake kira koma bayan Allah. To yau makwarari, ranar da zaka gane tauhidi ta zo. Makwarari, ranar da zaka gane Allah ɗaya ne ta yi. Yace ala ya rijalal ghaibi antum husununa. Yace ya ku mazan ɓoye, antum husununa, ku ne garkuwanmu. To makwarari, ina waɗannan garkuwar taka? Suna ina? Suna ina? Yau zaka kwana a kurmawa. Fama zala masbulan ala nasi sitrukum, wai sitirarku bata gushe ba, a bar lulluɓewa ce ga mutane, tana yi wa mutane sutura. Yace ayalhaquni daimun wa antum himayati. Yace yanzu wani abu mara kyau zai same ni bayan cewa na dogara gare ku ya ku shehunnai. Kaga makwarari yau zai gane ba ga shehunnai ake dogara ba, ga Allah ake dogara. Yau makwarari zai yi bayani. Yace wa alhasu atshanan wa qad fada bahrukum fa hasha wa hasha an tadhi'a iyalukum. Bura'i yana ziga su, yana koya musu shirka. Yace ai duk wanda ya dogara da shehunnan nan to ba shi da matsala, ba zai shiga matsala ba, ba zai fada matsala ba, ba za a kama shi ba. Wa antum iyalullahi, saboda su shehunnan su ne iyalan Allah. Wal amru amrukum, kuma lamarin ma a hannunsu yake. Idza shi'tum sha'al ilahu, sai sun ga dama ma sannan Allah yake yi, suna gaba da Allah. Idza shi'tumu sha'al ilahu. Shehunan ɗariƙar Ƙadiriya, Bura'i ya ce suna gaba da Allah, sai abin da suka ga dama sannan Allah yake biyowa daga baya. Yace wa innakum tasha'una ma qad sha'a lillahi darrukum. To a makwarari, duk ka gane ɗariƙar Ƙadiriya duk ƙarya ne? Abubuwan da yawa, amma bari mu haƙura da abin da ya sawwaka mu gani. Iya wannan zai wadatar da makwarari ya gane gaskiya. Eh, makwarari zai gane gaskiya iya wannan, ko kuma sai an sake dawowa? In kana buƙatar mu sake dawowa ɗin, a shirye muke, za mu sake dawowa. In dai ɗariƙar Ƙadiriya ce, to gaskiya ba mu komai ba, ba mu karanta komai ba cikin littattafanku. Kuna buƙatar mu dawo, za mu sake dawowa.
Yanzu kuwa sai harabar rundunar 'yan sanda ta jihar. Yanzu kuwa sai harabar kotunan majistirar da ke unguwar Noman Land, wanda a yammacin yau ne dai rundunar 'yan sanda ta jihar Kano ta gurfanar da shehin malamin kotu biyo bayan tuhume-tuhumen da gwamnatin Kano ke masa na sayar da filayen mutane. To sai dai a lokacin da aka tsaya a kotun, kama daga ɓangaren lauyoyin gwamnati da kuma lauyoyin wanda ake ana muhawara irin ta lauyoyi tare da gabatar da hujjoji. Lauyan wanda ake tuhuma, wato Sheikh Isa Makwarari, ya shaida wa kotun cewa makamanciyar wannan shari'a ana yin ta a wata babbar kotun jiha can daban, don haka ne ma ba daidai ba ne gwamnatin Kano ta sake dawo da shi da kuma gurfanar da shi a ita wannan kotu ta majistra. To sai dai a lokacin da alkali ya nemi da lauyan Makwarari ya gabatar da hujja biyo bayan abin da ya ce har ma wata kotu ta ba da oda cewa a kul gwamnatin Kano ta sake yin wani yunkuri na kama shi Sheikh Makwarari ko kuma gurfanar da shi a gaban kotu. Amma dai lauyan ya nemi da kotun ta bashi zuwa gobe Laraba idan Allah ya kai mu, yana mai cewa lallai zai gabatar.
Sai dai a nasa ɓangaren lauyan gwamnati ya bayyana cewa wannan zance da shi lauyan Makwarari ke yi ba shi da tushe ballantana makama, domin kuwa ita waccan kotu da yake magana tsawon lokaci aka shafe ana wasa.